Halin yanzu muna tare da Honorable Tanimu Sada Sa'adu, wanda yana ɗaya daga cikin masu ba gwamnan jihar Katsina shawara, ko kuma yana ɗaya daga cikin mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Honorable, jiya ne mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya sa harsashen gina hanyoyin ƙasa a Ƙofar Ƙaura da Ƙofar Ƙwaya. Za mu so mu ji ainihin makasudin yin wannan hanyoyin kuma da amfaninsu ga al'ummar jihar Katsina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin kowa. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko, sunana Honorable Tanimu Sani Sa'adu, mataimaki na musamman akan ayyuka na musamman da girma gwamnan jihar Katsina, kuma Darakta General na ƙungiyar House to House Masari Youth Awareness Forum. Da farko, na ji daɗin wannan tambaya da kai, domin ka yi ta daidai akan gaba, duba da lokaci ne wanda yake buƙatar ire-ire waɗannan tambayoyin. Farko, dalili da kace na su yin waɗannan hanyoyin, dalili bayyane yake. Waɗannan hanyoyi, al'ummar jihar Katsina, musamman mutanen cikin garin Katsina, su suka nuna buƙatar su ta a yi masu shi aikin domin sauwaƙa masu cunkoso da ake samu na wasu lokuta na ababen hawa. Wannan dalilan shi yasa tun da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shi Right Honorable Aminu Bello Masari gwamnati ce wanda su mutanen suka zaɓa, dole ta yi masa abin da suke so. Gwamnati ta dubi yiwuwar abin, tuntuni aka yi kiraye-kirayen, amma ba a samu halin amsa kiran ba, sai da ita gwamnatin ta tabbata cewa ta tanaji kuɗin da za a iya aiki. Shi yasa kaga jiya mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da ayyukan, kuma kamar yadda kuka ji ya yi bayani, an samu kamfani wanda ke da inganci, wanda ke da ƙarfin yin aikin, wanda kuma ya yi ayyukan. Misali, kamfanin na Tarakta shi ya duk gadojin da aka cikin jihar Kano. So yana da experience na aikin. Su ne kuma suka zo Katsina za su yi. Kamar yadda ka ji, mai girma gwamnan jihar Katsina, ba a fara sa harsashin aikin ba a jiya sai da aka tabbatar kuɗin da za a aikin an ba shi kishi 70 cikin 100 na kuɗi. Abin da ya sa kuma aka wannan shi aikin, duba da wuraren da za a aikin ba sa buƙatar a ɓata lokaci ake aikin, saboda suna wurare ne waɗanda tsakiyar zuciyar garin Katsina. Shi yasa sai da aka tanaji kuɗin, kuma kamfanin nan ya tabbata za su yi aikin. Kuma duk da haka, gwamnatin jihar Katsina ta samu consultant waɗanda za su kula da ayyukan domin a tabbata an yi su akan yadda aka tsara aikin, bisa ga inganci, bisa ga yawan tituna. Kuma wannan hanya ba hanya ɗaya ba ce wai ziri ta zo ta wuce, no. Akwai wadda za ta bi ta ƙasa, akwai wadda za ta bi ta sama, duk a wuraren. Ko shakka babu, jiya wata rana ce wadda ba a iya cire ta a cikin tarihin jihar Katsina. Duba da Allah ya taimake mu mun samu dama za mu aiwatar wa jama'a abin da suke so. Wannan a taƙaice ke.
So za mu so mu ji ko nawa ne aka ware ma wannan aiki, kuma jiya mai girma gwamna ya yi bayanin cewa cikin wata 12 aiki
Wato in na
Kana ganin cewa akwai yiwuwar kammaluwar shi cikin wata 12?
No, shi.
Shi aiki irin wannan, kasan shi ɗan adam da shi kamfanin da za su yi aikin duka za su yi ne akan daidai ilimin da gare su na sifiyo da suka yi na auna wurin. Akwai lokacin da wasu dalilai ke tsaida aiki. Misali, ana iya aiki a iske wani abu wanda ba a tunanin za a samu wurin. Kaga zai ƙara dogon lokaci na cire abun ko na gyara abu. Ɗaya kenan. Na biyu, ana iya samun tsaiko na kuɗin aikin. To shi yasa sai gwamnati ta magance shi wannan tsaikon, aka tanaji kuɗin. Maganar da kai manta maganar kuɗi, in na faɗa daidai, tunda gaskiya na manta ƙididdigin kuɗin, amma kamar kusan naira miliyan 5,000 ne, 5 billion, abin da ya sama. So za ka ga kuɗi ne masu tarin yawa, masu girman yawa. Kuma kuɗin nan suna bayan an ba da wanda aka ba da kishi 70, cikon cikon kishi 30 ɗin suna nan an masu wuri an aje. Domin ina so mutanen jihar Katsina su fahimci wani abu. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Right Honorable Aminu Bello Masari takan yi ayyukanta ne akan bisa tsari. Ma'ana akwai abubuwan da ba ta wasa da su. Yanzu kaga kamar wannan, duk irin abubuwan da ake kyautata zato na ƙalubale waɗanda ake tunanin suna iya zuwa, to an maganin su domin an samu kuɗin an masu sito an ɓoye. Kuma ba mai taɓa kuɗin, ba su taɓuwa, ba a fata kuma abin da zai sa a taɓa su. Kuma abu ne mai yiwuwa. Yau muna shekara 5 ko 6 daga hawan mulkin, ba a taɓa wata ɗaya ba wanda ba mu ba da albashi. Kaga kawo akwai watanni da yawa da aka yi fund allocation ɗin, kuɗin da ake ba da daga gwamnatin tarayya babu su. Amma za a ga mun yanzu haka magana da nake da kai, ina nan zaune na ga salary ya shigo. Ba a gama fund allocation. Abin da ke faruwa, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Right Honorable Aminu Bello Masari da ta fahimci cewa albashi yana ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da suke kawo sauƙin raɗaɗin wahala ta rayuwa a jihar Katsina, sai ta ɗau alƙawali, ta ɗau himma cewa albashi in Allah da ba za ta yi wasa da shi ba. Sai gwamnatin jihar Katsina ta yi wani dabara, aka tanaji kuɗin albashi, aka aje su, aka kulle, wanda kowane wata ya zo za a ɗauko su a ba da. Alabashi in an ba da kuɗi daga asusu na gwamnatin tarayya sai a maida su inda aka aje. So kaga wannan delay ɗin ba zai hana a yi albashi ba. So haka wannan tsarin aka zo aka yi shi, kuma yana tabbatar maka kamar yadda aka ce shekara ɗaya na wata 12 in muna da rai, in Allah da za mu taru da mu da ku a wa'annan wurare a buɗe waɗannan ayyuka. Kira da muke ga su al'ummar jihar Katsina shine su ba ma'aikata.
Sai kafin mu zo ga kira ga al'ummar gari dangane da batu na wannan aiki, ka san ba a gama duniya da maraba. Jiya ne aka ɗora wannan harsashen wannan gini, amma ga maganganu har sun fara yawo a social media na cewa hura maku wuta aka yi da ɗauke-ɗauke da ake yowa da nune-nune na hotunan gadoji na Kano da Kaduna ya sanya har aka kuka zo kuka ɗora ɗan ba akan wannan aikin. An fara maganganun cewa aikin nan ma dai kawai an sanya shi ne ba za a iya yin shi ba. Wani tabbaci za ka ba wa al'ummar jihar Katsina na cewa lallai aikin nan za a iya yin shi?
Kamun in ba da tabbaci sai na mai da martani. Martanin da zan maida shi ne, da ka yi uba wanda in ya yanke hukunci baya jin kira, da ka yi uba wanda an kai koke ka ga wurin da bai daidai ba ya duba ya shawara ya yi wani. To mun yadda kiraye-kirayen da mutane suka yi shi yasa muka yi. Sannan ai ƙarya ko dubara ko barazana ba ta yawa. Akwai ƙalubalantar da za a yi ma in ba kuɗin ba ka isa ka yi. Akwai abu. Shi yasa muka mai da raddi. Kuma muna jiran su su ƙara nuna wani abu, amma abin da mu yarda da shi ba shi ne Abinda mutane ba su gane ba, sai mutane su zo su ɗauko aikace-aikacen da aka yi Kaduna ko Kano, su kawo shi su nuna Katsina a yi. Alhaji, kai na hi girme ka, na hi ka shiga. Amma in ka kalli baganka, yadin da za ka yi riga da shi da wando ya yi manya. Amma na fi ka shekara. Kaga dan na fi ka shekara baiwa sai na yi yadi irin naka ko na ɗebo irin naka na yi zane. Sannan mutanen ma da abin da suke cewa, Bature sai ce, "Cut your coat according to your size." To yanzu an ma canza, an wuce wannan old version ne. Yanzu abin da ake, cut your coat according to the availability of the material. So ko shakka babu, ba inda nake so irin Katsina, ba inda nake so tafi ko ina cin gaba irin Katsina. Domin nan nake, nan aka haifan, gari na ne, jiha ta ce, ina son ta. But ko na ƙi ko na so, tattalin arzikin mu ba iri ɗaya ba ne da na Kano. Sun fi mu kuɗaɗen shiga, sun fi mu cunkoson motoci, sun fi mu buƙatar gada. Haka Kaduna santa ce, tsakiya ce ta Najeriya. Ita wannan Kaduna ita ta haɗa duk state ɗin da ke arewa da na kudu. Sun fi mu buƙatar titi, sun fi mu daɗewa, sun fi mu kuɗin shiga. Kuma mutumin Katsina ya tai Kaduna ya iske ya suke rayuwa. Haraji suke biya, bin doka suke. Kuma 'yan abu ya taso kowane iri ne taka ka za a yi, kamar yadda ake murza leda. Amma mu muna duba al'ummar domin ka san kowane mutum da yadda Allah ya shi naca. Right Honorable Aminu Bello Masari mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kallon ɗan adam da mutunci da daraja. Shi abin da yake cewa kullum, dukkan abin da za ka yi domin ɗan adam in zai cuta wa shi ɗan adam ɗin, shi gare shi kamar kuskure. Shi yasa sai ya kalli Katsina. Tattalin arzikin mu ba iri ɗaya ba ne da na Kano, hanyoyin kuɗaɗen shigansu ba iri ɗaya ba ne da mu. Idan ka zo ka ƙaƙuba mu mutumin Katsina biyan haraji irin na Kano, sai dai a ce Allah sauka. Because ba ma kasuwai. Ɗan Katsina dole sai ya tai Kano, ya so kaya ya kayar haraji, su sun sani. Sannan ya zo Katsina kuma ya saida. Ɗan Katsina in ya ce da mota ta ɗauko mai kaya daga Lagos, sai ta biyo ta Kaduna ta biya haraji, sannan ta wuto Katsina, yana biya Katsina. Ire-iren waɗannan kuɗaɗen su ne aka ɗan sauƙaƙa ma mutane. Muke yin abubuwan da muke, amma ka koma ka cire gadojin, ka koma akan abubuwa da mutane suka taɓa talaka kai tsaye har cikin jikinsa. Muna jayayya da su an cancanci ba. Mun yi. Ai kwanan nan na ƙalubalanci mutane cikin yanar gizo. Na ce da Allah da a daina jayayya, kowa koma gidansa inda aka garin su ko unguwarsu ko ward ɗinsa, ya duba daga 99 zuwa yau, daga 99 zuwa 2014 lokacin da gwamnatin PDP ta gama aikinta a jihar Katsina. A ƙyale abubuwan da aka yi cikin garin Katsina, in kuma ɗan nan cikin garin Katsina ne mu kenan da aka haifa nan, to mu dubi garin Katsina. Ni in koma inda aka haifo ni, Ƙofar Inda can cikin birni yamma tudu. Kai ka koma unguwarku ka auna wace gwamnati ce ta yi abin da ya taɓa ka kai tsaye talaka. Ko shakka babu za ka ga mu APC mun maka. Mun ce wa mutane ana wata jayayya da ba ita ba ce ma'ini.
Ba mu taɓa cewa wai gwamnatocin baya da suka wuce ba su yi aiki ba, mu ce ba. Kuma rashin adalci ne ka ɗauki mutanen da suka shekara 16 ka zo kai comparing ɗinsu da mu da muka shekara 4 ko 5 ko 6, ka ce ka ɗaura nauyin aikin da muka yi da su, rashin adalci. Wacce cikin shekara 6 mun taka rawa? Kuma yanzu Umaru Musa ya zo ya airport, shi ma ya ida. Sai Masari dan kawai burge zai ce airport. No, an wuce airport, Katsina ba airport suke so. Shema ya yi stadium, sai Masari dan ya burge sai ya zo stadium. Ba shi ake magana. Shema ya yi bypass, Masari dan ya burge sai bypass. Sai Masari ya zo kalli ainihin abin da jama'a suke so a yi, kuma shi muke. Idan ka ɗauko ayyukan da muke yi, kwatoci,
Musamman ƙananan
tun da aka yi jihar Katsina ba taɓa gwamnatin ta ce lunguna, lungun da ba kowa, ba galadima, ba hakimi, ba sarki, ba gwamna, aka kalli talaka zunzurutu aka yi mai kwatar da shi bai iya ta. Kwatocin da muke ma wa'annan lunguna, idan ka kalli wani gidan, ainihin gaban gidan, ka kalli iya kwatar da ta gitta ƙofar gidansa da aka yi, in ka ga kuɗin da aka sa ma kwata ta fi gidan da ke bakin ƙofar gidan kuɗin. Gidan in ka saida shi bai kwata. Ma ɗan Katsina ne, yana da haƙƙi, yana da ‘yanci a ceci rayuwar shi, a ceci gidajensa. Su muke yi. Kuma kwatan nan in mun zo mun yi, ba mu kallon ɗan PDP ko ɗan abu ko ɗan ina, magana ɗan Katsina. Na ba ta kafance. Wannan yana ɗauko ma ayyuka ne wanda suka shahi ɗan adam. Kuma ka san cewa aka yi in ka fara rawa fara yin ta ƙofar gidanku. Suna tun kamun a wannan iske ta ana titi. A ainihin problems namu na cikin gari su ne na fara magana. So haka idan ka ɗauko ka tafi karkara, wannan hirai da nake da kai, mutanen karkara na ji. Su sun sani ko shakka babu mun taka rawa wadda ke touching life na mutanen karkara. Musamman duk ƙauye na yi, ina ƙalubalantar duk ward ɗin da ke Katsina. Mazaɓa. Ina ƙalubalanta in akwai ɗaya wadda aka haɗa ba mu sa mata ko da tsakuwa guda ba ce, ina ƙalubalanta ko ina. Wanda muka je muka jefa aiki ba na burgewa ba fa, aiki na abin da wurin ya cancanta da shi. Dan baiwa kana buƙatar borehole, in je in kafta ma ɗakin kallon ƙwallo. Ba shi ne matsalarka. Borehole ke matsalarka. In nema na sallame ka, ka je ka tambayi ƙauyukan, an masu rijiyoyin burtsatse babu adadi. Gwamnatin APC mun yi titina, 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 titina na karkara. Kowace ƙaramar hukuma guda 34 an sa hukumar kula da ƙananan tituna ta jihar Katsina, wato KASAROMA, ta je ƙarƙashin shugabancin ɗan majalisar sun an masu titi guda ɗaya aƙalla wanda zai linkin garin da ƙaramar hukuma da ke kusa da shi. Wanda wa'annan ayyukan baya ƙarya kai suna nan, su mutanen karkarar sun sani a masu. Duk wani dam da ke Katsina wanda mutane na ƙauye suke noman rani, suke noma ɗata da yalo da menene, mun je mun ɗan buɗa masa shi, mun gyara masa shi, wanda ya coshe mun buɗa domin su yi noman rani su dogara da kansu. Manyan dam-dam irin su Lasabke, Ajiwa, Kafur, nan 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 Musa dam da sunan shi Taɓani, ire-iren su duk gasu nan mun je mun yashe su. Kuma abun burgewa, in mun gyara da magudanan ruwan, muna embankment, muna tare ruwan domin jama'a da ke kusa-kusa su ci gaba da noman rani.
Mutanen nan suna nan suna yi, suna jina. Haka makarantu, kwanan nan wata hukuma ta ƙasa mai ƙididdige tsabta ta makarantu ta fiddo figures ɗinta. Kano da Kaduna da kake nuna wa hoto ko kake nuno mamu wani gada wadda suke buƙata, ka je ka ga me average ɗinsu, ina Katsina take wurin damages na su. Haka ka ba su aikin mu. Kai aka ji musalon gwamnatin APC mutunta talakan take, darata shi take, ba ta yi masa gori, domin dan ka sabke nauyin abin da ya dora ma akan wanda ya zaɓe ka, dan me sai kai mai kerere birge haka. Wannan ke. So saboda haka abin da nake ce, ya kamata mutane su mana adalci. Ba mu kiya ba inda muka yi rashin daidai, ku jawo mu, ku gaya mana wuri kaza mun yi rashin daidai, wuri kaza yana buƙatar gyara, sai mu gyara, domin mu 'yan adam ne, ajizai ne. Amma ka zo kana tutiya ba ai kaza ba, an yi kaza, ba ai kaza ba, ba shi ba ne. Idan gwamnatin APC ta failing, Aminu Bello Masari kaɗai failing, ko Tanimu House ta House failing? Kai ne ba a yi ma abin da ya cancanta ba. Abin da za ka yi selling ne wanda ya ku ba da shawara. Saboda haka zan maida akan waccan magana da ka ce mani wai mutane sun ce sai da aka ce mu yi muka yi. Ai kullum mai girma gwamnan jihar Katsina in yana bayani zai ce inda muka yi rashin daidai a ja mana riga. Mun gode sun jawo riga kuma mun wayo. Sai magana ta biyu da ka ce wai aikin ba yi za a yi ba. Ai idan kana ƙwallo sai aka yi sa'a mahaukacin ɗan kallo zo, don mahaukaci ke kallon ƙwallo sai ka bar ƙwallon mahaukata. Ana zato ƙwallon masu hankali za ka yi ko? Yanzu don kawai don kada ɗan adawa ko mai jaye-jaye ya ce ba yi za a yi ba, sai mu tai mutane mu ki ba su uzuri. Dukiyoyin mutane ke bisa hanya, 'yan Katsina ne, dukiyar suka zuba. Dan takaman burge mutum jiya mun kai gireda sai mu ci gaba da rushe kayan mutane babu ba su notice, su kwashe kayayyakinsu, sannan mu ci gaba. Sannan ba hanyoyi ba ne za a tare. Dole kai tunanin alternative ways. Domin kana ji cikin bayanin mai girma gwamna ya ce wannan aikin it will never harm anybody. A Hausance, aikin ba zai muzanta ko takura ko cutar da kowa ba. Za mu yi aikin akan tsari, za mu yi aikin akan dubawa. In ka lura an fara tare daga wajejen Ƙofar Ƙaura, wannan masallaci, asibitin Ƙofar Ƙaura, amma nan ba a tattare ba. Muna neman a fara samun alternative ways wa'anda za su yi linking ɗin waɗannan mutanen da nan su fita. Kawai don za ka zo kai ma al'ummar jihar Katsina gada, jiya ka ce za ka ƙaddamar, ka zo ka ƙaddamar, yau sai a waye gari kawai mutane su ga duk ka tare musu hanyoyi, ka cuta musu. Akwai shaguna na mutane, wasu sana'a su abinci ne, in ka rufe shi zai lalace, amma in ka ba shi dama ta sati ɗaya, sati biyu, ya kwashe ya samu alternative wuri inda zai aje. Akwai gine-gine waɗanda sai ka ba masu su dama sun je sun cire abubuwan da suke so, ka zo kai ramin da za ka yi kauce. Saboda haka abin da muke ce mutanen jihar Katsina, maimakon ku koma ku yi ta addu'a ko fata ta kada Allah sa a yi, ku tai ku taya mu, domin mu har yanzu mun riga mun ci kofi. Ka san abin da gini? In ji Allah ba in ji ni ba, wanda duk yayi niyyar alkhairi ya ma isan mai ya ba shi lafiya.
Kuma mun riga mun samu lada. Wanda ya rage gare ka fata ta gari lamiri. Ka taya mu da addu'a da kyautata zaton zami mu haɗu mu yi mu hau titin tare da kai mu. Kuma ba nawa ba ne, ba na Aminu Bello Masari ba ne, ba na Buhari ba ne, titi ne na 'yan jihar Katsina. Da wannan muke ma 'yan jihar Katsina tabbacin babu wasa cikin wannan aikin, babu abin da zai kawo wasa cikin wannan aikin. Za a ci gaba da yin aikin nan babu dare, babu rana, babu abin da zai tsaye da wannan aikin sai an gama. Kuma in Allah ya za mu zo a biki da murna na buɗe waɗannan hanyoyi. Kuma mu gurin idan Allah ya samu ta, Allah ya kawo wani ya kuma waɗanda suka yi nan.